Adam ya gudanar da rayuwarsa. Da haka Ubangiji ta ala cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Da dai ba mu taɓa turo da manzo ba sai dan mutane su yi masa da'a da izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To bin wannan littafi da aka turo a kowane zamani da ka samu kanka a ciki, da riƙe shiriyar manzon da aka turo a zamaninka, shine abin da zai lamunce maka zama a matsayin ɗan adam ɗin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karrama, ya mutunta, ya kimanta, ka yi rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya, kamar yadda bijirewa wannan littafin da aka turo a zamaninka, ka wuce wa tsarin manzon da aka turo maka, shine zai mayar da ɗan adam ya ci baya, ba ma wai su kunnin doki da dabba ba, har ya kasance ya kasa kaiwa ga dabba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul A'raf: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ya faɗa cikin suratul Furqan: in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ya faɗa a cikin wata surar daban: wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Waɗannan ayoyi guda uku dukkanin su abin da suke nunawa ɗaya ne, cewa ɗan adam akwai lokacin da zai iya zamantowa ya samu kansa daidai wa daida da dabba, ko kuma ya kasance ya kasa kaiwa dabba. Ba domin komai ba, idan ya kasa bin shiriyar da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ita, ya kasa bin koyarwar da Alqur'ani mai girma ya kunsa, sa'ilin nan zai samu kansa a matsayi na ci baya wanda ya sauko daga daraja ta ɗan adam ɗinsa zuwa ga wani matsayi daban, imma dai daidai wa daida da dabba, kamar yadda Allah ta ce ilhum illa kal an'am, imma kuma ya kasance ya kasa kaiwa gare ta, bal hum adallu sabila, wato ya ma fi dabba dawowa ƙasa da kuma wato ainihin ƙaramin matsayi. Don haka ya ɗan uwa, a matsayin mu da bil adama, babban abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke nema a gare mu bautar su shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Dukkan abin da aka yi a gidan duniyar nan na kayayyakin da muke moruwa da su a cikin rayuwarmu, abinci ko sutura, wurin kwana ko abin hawa, matar da za ta ɗauke wa namiji kewa ko namijin da zai ɗauke wa mace kewa, dukkan waɗannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar mana da su ne don mu samu sukunin yi masa bauta ɗin, ba wai don saboda su ne sanadiyar halittar mu ba. Ba wai Ubangiji ta'ala ya halicce mu ba ya zanto wai manufar halittar shi ne don mu ci, mu sha, mu yi sutura, mu gina gidaje, mu hau abin hawa, mu samu matar da za mu shakata da ita, kawai a ce don wannan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, ba don wannan ba ne ba. Ubangiji ya halicce mu ne don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, don mu bi tsarin koyarwar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da abin da ya shafi ci, da abin da ya shafi sa da sutura, da wurin kwana, dukkan waɗannan waɗansu ababai ne da aka halatta wa ɗan adam su domin ya kasance ya mori da su kuma ya samu ƙwarin gwiwa da kazar-kazar ɗin yadda zai yi wannan abin da aka halitte shi shine bauta. To da wannan ne a yau kuma wannan abin da aka halitta a matsayin abin da zai tallafa mana mu yi bauta, sai da yawan mu muka mayar da shi kamar dama an halicce mu ne domin sa. Kai ka ce an halicce mu domin mu ci mu sha kaɗai da sutura, kamar an halicce mu ne kaɗai domin mu gina gidaje, kamar an halicce mu ne kaɗai domin mu mori da sauran kayan rayuwar duniya. Wannan ita ce manufar ta yadda idan mutum ya zo duniya ba tare da ya yi ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ba, kamar ya yi zuwan banza, ƙarshe yana jira a tambaye shi dan mai baka yi ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ba. Don haka abin da nake so in ja hankalin mu bayan dukkan wannan muƙaddima, muna cikin wani irin lokaci da yanayi wanda kowane ɗan adam babban abin da yake buƙata a wurinsa ya zai ya samu sa'ada, ya zai ya samu walwala da kwanciyar hankali Da hutun zuciya. Amma hanyar da zai bi wajen neman kwanciyar hankali din da hutun zuciya din da walwala da shaƙatawa, ya kasa gane wata hanya ce. Akwai wanda zai tsammanin babban abin da zai tabbatar masa da walwala da hutun zuciya da kwanciyar rai shine ya zai ya samu dukiya. Inda ya samu dukiya, bukatarsa ta biya. Matuƙar ya ɗara sa'a a fagen neman kuɗi, yana da maƙudan kuɗaɗe a ajiye a banki wanda ke iya sayan abin da ya ga dama da su a lokacin da ya ga dama, yana ganin wannan ita ce gaya ta sa'ada ta bani adam. Ya kai makura kenan a wajen kwanciyar hankali da walwala. Da haka wanda ya ɗauki wannan a matsayin aƙida zai ta neman kuɗi nan ta kowace irin hanya, ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar damfara, ta hanyar 419, ta hanyar alkawarin ƙarya, da dukkan wata hanya da yake ganin in ya zai sami kuɗi ko mummunanta, yana ganin in ya samu daga baya hankalinsa ya kwanta, ya san yadda zai sasanta shi da Ubangiji. Saboda haka aikin da ya sa gaba kenan. Wannan ta sa amana ta yi karanci a cikinmu. Wannan ta sa ayyuka na ɓarna suka yi yawa a cikinmu, sata da fashi da makami da algushu wajen sayar da hajar ma kasuwa da yin rantsuwa ta ƙarya, domin kowanne ya makance gani yake kwanciyar hankalinsa a duniya shine ya kasance yana fito. Wani kuma bai hararo kwanciyar hankali a cikin samun kuɗi ba. Babban abin da ya hararo kwanciyar hankali a cikinsa da walwalar zuciya shine ya zai ya samu mulki ko mukami. Mulki wanda yake na gargajiya, ko da kuɗi ya bayar a naɗa shi, shine shantali, shine gayaki, shine wane na wani gari ko na wata masarauta ko na ƙauye. Yana ganin idan ya yi wannan ya samu wani tsumma ya zagaye kansa da shi, ya taho ana cewa yallaɓe, ana darewa, ga sunan ya taho shine shantalin gari kaza, ko ga yaƙin gari kaza, ko ɗan masanin gari kaza, ko galadiman gari kaza, ko wane ne in gari kaza, hankalinsa ya kwanta. Da haka duk yadda zai yi nemi wannan matsayin, zai tara kuɗi don wannan matsayin, zai yi tsafi don wannan matsayin, zai binne jaki da ransa don wannan matsayin, ya binne sa da ransa don wannan matsayin, ya yi dukkan abin da zai a duniya don ya kai ga wannan matsayin, don yana ganin idan ya kai ga wannan matsayin ya kai makura ta kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. Wani kuma bai hararo sa'ada da kwanciyar hankali a mulki ba. A inda ya hararo ko ya leƙo kwanciyar hankali da walwala a wurin ƴa mace ne. In dai ya sami ƴa mace wanda yake da sha'awa ya kwanta da ita, buƙatar su ta riga ta biya. Akan mace zai ba da dukkan dukiyarsa, akan mace zai iya rasa hasarar, ya hasarar mukaminsa da matsayinsa, zai iya zubar da dukkan wani girma da mutunci da kima da yake da shi kan ya dace da wance. Kuma in yayi takara da wani akan domin wance, zai iya wa wani kowane irin sharri, ko ma ya raba shi da rayuwarsa, ko ya sa a kore shi daga aiki, ko dukkan wani abu akan wannan ya mace din. Dangane yake samun wance a tsawon waɗansu mintuna ko awanni ya shakata tare da ita, ya riga ya gama samun kwanciyar hankali da walwala a rayuwarsa. Wani kuma baya ganin kwanciyar hankali a nan, a inda yake ganin kwanciyar hankali a sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Dukan wani sabon ƙasar da zai kunno kai a cikin kasuwa na wani shahararren makaɗi a gida ko a waje, na goge ne, na kutugi ne, na dundufa ne, molo ne, taushe ne, kotso ne, ko kuma a'a kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe na ƙasashen Indiya ko Amerikawa ko waɗansu mutanen da wani lokacin ma baya jin yarensu, zaginsa aka yi, cin mutuncinsa aka yi, shi dai matuƙar tsirkiya ta yi ƙara ya ji, bukatarsa ta biya. Akwai wanda wannan shine bukatarsa, yana ganin ruhi da kwanciyar hankali yana cikin wannan. Lokacin da yake jin gogen ko yake jin algaitar ko jita ɗin ke motsawa, a wannan lokacin baya tuna kowa a duniya, ba kuma ya tunanin komai a duniya, gani yake yana cikin wata duniya daban wanda ba mai tarayya da shi a ciki sai mai tunani da hankali irin nashi. To kaga wani wanda yake kallo a matsayin sa'ada, wani kuma ba wanda yake kallo a matsayin sa'ada ba.
Abin da yake hangowa a matsayin sa'ada da kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi shine sha kayan maye, ya samu giya ya sha ya bugu, ko ya zaƙa tabar, ya zuƙa tabar wiwi, ko ya shaƙi sholisho, kawai ya rinka ganin kamar yana tafiya akan gajimare, ya rinka yawa mutane kallon hadarin kaji, yana ganin mutane biyu biyu, yana tafiya yana kallon inuwarsa, yana tafiya yana kallon kafaɗar dama da kafaɗar hagu haka, yana ganin kwanciyar hankalinsa kenan. A wannan lokacin ya hau, ya fi ɗan sarki sarauta, ya fi gwamna da jiniya jin daɗi a rayuwa. Lokacin da ya zuƙi tabar wuyi ko ya kora giya, ya yi marisa, ya bugu lilis, yana ganin ƙarshen sa'ada kenan a rayuwarsa. Bai damu ba. A wannan lokacin da yake shi ɗan sarki ne. Wani ɗan uwa yake bani labarin cewa wani mashayi ya sha ya bugu, ya taka mota daga wani gari za shi wani gari, yana cikin buguwarsa sai ga kuma wani gwamna ya taho da jiniya, ana masa jiniya, irin motocin nan da ke gaba masu fitilan nan da sojoji an lulluɓo kai da bindiga. Yace kawai sai tuna fa cewa shi fa yanzu inda ya fi ɗan sarki sarauta, saboda shi ma a buge ke lullu. Yace to yau za a yi tsiyama ga wanda ya fi mulki tsakanin ni da gwamna. Kawai ya danna motar sai nufi inda gwamnan nan suke, je kansu. Ɗan escort ɗin na malam duk suka dare, gwamnan baya dare, wannan baya da ya kalli kansa ya ce a sa akwai wanda ya fi gwamna gwamnati. To kaga nan gurin in bayan da yana cikin wata duniya daban wadda ba irin tamu ba, ya za a mutum ya yi irin wannan taron aradu da ka. To mai irin wannan gani yake wannan shine kwanciyar hankalinsa da jin daɗi da morewa. Babu abin da zai kwantar masa da hankali sama da wannan. Akwai kuma wanda yake tunanin sa'ada da kwanciyar hankali da samun walwalar zuciya wajen ɓata lokacinsa wajen kallon wasanni, wasa kowane iri, in ma kallon ƙwallon kafa ne, a'a basketball ne, badminton ne, kowane irin wasa, wani damba na gargajiya ya je yana ihu yana kallo, wani wrestling, wani kokowa irin ta cikin gida, wani kokowa irin ta Turai, wani wasan boxing, wani zai je wasan sunoka tun da ƙarfe 9 sai ƙarfe 3 ta yi na dare ba tare da ya farga ba. Gane yake a cikin wannan kwanciyar hankali take, wani dara, wani karta, kowanne da irin jarrabar da ya samu kansa a ciki. Kuma gani yake wannan abin shine kaɗai jin daɗin rayuwa, ba abin da za ka yi ka more a duniya sai wannan. To amma ƙarshe idan ka bi kowanne a tafarkinsa da yake kai, akan abin nan da yake tsammanin cewa shi ne rayuwa mai daɗi take a ciki, ka samu wanda yake shekara 5 ko 6 yana yi, ka tambaye shi wace irin sa'ada ka samu daga lokacin zuwa yau, wallahi idan zai yi wa kansa adalci zai ce ban samu komai ba. Ka samu wanda kawai aikin sa bi mace, ya bi budurwa, ya bi bazawara, ya bi matar aure, ya bi ƴar karama, ya bi ƴar tsakatsakiya, ya bi da suke cikakkiyar mace ta san abin da take, ya bi shashasha susuwa ƴar talla, ya bi ƙwaila, ya bi da babu komai a kirjinta ma sai abin da ake cewa ta fara kirgen dangi, maman da ke kirjinta ma din bai wuce kan botin ba. Duk ya bi waɗannan, ka same ta ka ce masa dan Allah ka samu kwanciyar hankali, kana jin ka gamsu yau baka sha'awar ya mace, zai ce maka san. Ibn al-Jawzi a cikin littafin sa Sayd al-Khatir ke cewa inda za a tara wa mutum matan duniya gaba ɗaya, ya kasance ya neme su gaba ɗaya, kowace ya je da take, sai guda ɗaya kawai ta zo ta wuce ta gabansa a ce amma ban da wance ita ce kaɗai bai sani ba, to sai ya rinka tsammanin tattare da wance akwai abin da sauran matan duniya ba su da shi. To dan saboda haka in dai wannan da ya zaka dan ka samu kwanciyar hankali, zinace zinace, neman karuwai ko ƴan mata ko ƴan talla ko menene, wallahi babu yanda za a yi ka samu sa'ada a cikin rayuwarka. Hankalinka ba zai kwanta ba, ba za ka samu walwala ɗin ba. Wanda kuma ke tsammanin kuɗi ke kwantar da rai, kuɗi ba sa kwantarwa da mutum hankali, kuɗi ƙara tayar maka da hankali suke yi. Na taɓa buga mana misali kuma na ta faɗa mana cewa a yanzu daga cikin mu nan wurin talakan da sai ya fita zai samu naira 20 ko 50 da kyar, Irin jin daɗin da yake ciki ya fi wanda manyan attajirai suke ciki a garin nan. A nan gurin yanzu zai zo zuwa wa'azi, bayan an tashi ma shi har yanzu lokacin bacci bai ba, ya je gindin mai shayi a ta hira da shi a ɗora. A gama ya je can wurin, a gama ya je can, barci ya ɗauke shi, ya tashi ya tafi gidaje ya kwance sa cikin kwanciyar hankali. In kana so ka haɗa shi da tashin hankalin farko a rayuwarsa, ana tashi daga wa'azin nan yana shirin zai shiga gida, kirawo shi ka ce wallahi wani Alhaji ne ya aiko ga zakka ta ₦100,000, an ce taka ce 100,000. To tashin hankalin na farko ya zai yi ƙirga, don kuɗi irin wannan bai taɓa shiga hannunsa babu. Babban bala'insa na farko kenan, ya zai ƙirga. Na ɗaya kenan, idan ya ƙirga ɗin inda ba wanda zai gan shi lokacin da yake ƙirga, to ya za a yi shi kuwa ina zai shiga inda wanda kullum a waje yake ina zai shiga. Na biyu, a ina zai ajiye kafin gari ya waye, da kuma idan an gari ya waye da me za a fara. Wannan kuɗin baya sai in je gida matarsa ma ta sani dan bala'i. To kaga babban masifa ta farko ke. To da me za a fara gobe da safe, kuma ya za a yi kar wani ya gane, a iya cin hatsi a babboyi a daddafe. To babban abin da ya fi wannan bala'i, inda bukatarsa a duniya ita ce ₦50,000, yanzu da ka bashi ₦100,000 sai bukatarsa ta zama naira 500,000. Domin duk wanda yake gidan haya idan ka tambaye shi me babban matsalar ka a duniya, zai ce babban matsala ta a ce Ubangiji ta ala ya hore min gida nawa, ko da a karkasala ne, dan guntun gatarin ka ai ya fi ba zai a karkasala kake ne. Ko a ina ne ya ce ai ko dan garami ne, ai ko da kwata na samu ya ishe ni. Daga lokacin da ka je ka ba shi gida kwata mai ɗaki uku, ɗaya ɗakin nashi, ɗaya na matarsa, ɗaya na yara. Idan ka tambaye shi yanzu ne buƙatar ka da ka rage ma a duniya, ce wallahi ina ma da mutum ya samu gida mai ɗaki huɗu don mutum ya ƙara aure. Kullum da mace ɗaya kamar fasto. Idan ya ƙara ɗayan zai zo da buƙatar ƙara ta uku, idan ya ƙara har zai zo buƙatar ƙara ta huɗu, idan ya ƙara ta huɗu zai zo buƙatar ina ma kuma ɗakunan yara guda biyu ne, don ɗakin maza daban ɗakin mata daban, yara a takuɗi maza da mata ɗaki ɗaya. Ana nan to kuma idan mutum ya baki ma ba inda zai kai su kwana. Ana nan ya samu duk wannan buƙatar, to kuma gida kamar a can wajen inda babu titi, karin faɗi suna wata unguwar ya unguwar da suke da su nake, gida a can ƙasa inda babu titi, ina ma dai gidan a bakin titi ne ko kaza ne. Haka matsala za ta ci gaba da kasancewa a cikin rayuwarka har ka mutu burinka ba zai mutu ba akan kuɗi. Ku nuna mun wani attajirin da burin sai mutu akan kuɗi, ya ce daga yau na je matuƙa, na je su da muntaha, ba na buƙatan komai, ba na buƙatan ƙari, babu shi. To ashe kuɗi ba sa kwantar da rai. Shi ne Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa matsayin dukiya matsayin banɗaki, dole sai da ita koyawa ba a yin gida a manta da banɗaki. Yace to amma idan ka samu dukiya daidai wanda za ta ishe ka abinci, sha da sutura da riga da ɗakin kwana, ya ce kuma sake nema har ta makantar da kai, kamar mutum ne ya shiga ban ɗaki ya gama boli kuma sai zauna a ciki ya ki fita. Ba ya zama ba. Yace to haka idan ka mayar da abin ya kasance dole sai ka abin nan ɗinsa, dole ne sai da kuɗi sai an neme su ko ta wace ta hanyar ta da Allah ya shar'anta, amma mayar da su shine ilahun yu'bad, wani Allah bai zama abin bauta. To shine kuskuren da muke samun kanmu cikin rayuwa, kuma ya kasance har mutum ya mutu burinsa bai cika ba. Ba ɗan fashin da burinsa ya cika wajen saboda yau ya yi operation ɗin da lalle ya samu waɗansu maɗuɗin kuɗi. Ranar da ya fi samu da yawa, landan da ya fi samun talauci a cikin zuciyarsa. Zai wadata ta fuskar hannu, amma zuciya tana ƙara talaucewa. To shine abin da attajirai suke samun kansu a ciki. Kaga mutum ya yi sama ya yi sama wajen kuɗin, amma zuciya tana nan cikin talauci, ya zai kar su ragu, sannan kuma daga baya sai sun ragu, sannan kuma hankalinsa bai kwanta ba. Idan ka bi mace haka ba za ka samu nan kwanciyar hankalin ba, in ka nemi kuɗi haka ba za ka samu kwanciyar hankalin ba. Haka dukkan wanda yake mai neman abin nan, akwai wanda kila ya shiga siyasa, babban abin da yake so ya za a iya zama kansila. Tun da ya zama kansila yanzu ya tsana kuɗi a lokacin Obasanjo an ƙara kuɗi, albashin kansila ya kai 130,000 da wani abu, ga kwangiloli da za a yi riƙa samu, ga kaso a ƙaramar hukuma da sauran kasafi. Yanzu kowane kansila so yake ya zai ko dai ya riƙe matsayinsa ko ya zama chairman na local government din. Dukkan chairman din local government ya zai ko dai ya riƙe matsayin kare kuɓuce ko kuma ya zanto ya samu matsayi saboda wannan.
Duk gwamnan jiha ya zai ya riƙe wannan matsayin ko kuma ya samu matsayi sama da wannan buri ko ba zai cika ba. To haka dukkan wannan yake, ba abin da ke kwantar da hankali in dai wai kuɗi ne ko ƴa mace ko sarauta ko mukami. Kuma samu wanda yake shan barasa din, ya sha ƙwaya din, ya daddauje dukkan shi gaba ɗaya, menene ka ribata a cikin rayuwarka? Ba abin da kake ƙara kanka illa damuwa da baƙin ciki, baƙin ciki na dindindin. Ƴan mintunan da kake buge ɗin nan ne ka fita daga cikin duniyar mutane, ka fita cikin duniyar raguna da tumaki da awaki, shi ne kake jin akwai shaƙatawa. Daga lokacin da ka farfaɗo, ga bala'in yunwa, ga rashin kokobo da talauci, ga shi kana tafiya kana wari, ga jin haushin jama'a, ga hasada, ga keta, ga mugun nufi, ga jahilci na rayuwa da na addini. Shikenan sai ka samu kanka cikin halin kakanika yi karsa inda zaka sa kanka. Don haka ya jama'a, a takaitan takaicewa, dukkan abin da muke tsammani shi ne zai tabbatar mun da kwanciyar hankali a duniya, sawa'un wannan abu ya mace ce, sawa'un wannan abu dukiya ce, sarauta, dukkan abin da muke tsammani shi ne zai zame mana sanadiyyar kwanciyar hankali a rayuwar duniya, in dai ba riko da addinin mu ba, wallahi ɓata lokaci ne, kuma hankalin mu zai taɓa kwantawa ba, ko ba za mu taɓa jin daɗin rayuwar ba. A daidai lokacin da Najeriya ta fi kowane zamani kuɗi, a daidai lokacin Najeriya kuma ta fi kowane zamani wahalar rayuwa. Don kuɗi a Najeriya shine wannan shekarun na ƙarshe da muke cikin Najeriya ɗin nan. An zo an yi bajet na shekara ta 2000 ta wuce akan cewa mai ana sayar da kowace ganga a kasuwannin duniya na man fetur kan dala 18. Kafin a kai rabin shekara a bara ɗin sai da ya kasance ana sayar da mai dala 35 zuwa da shida, wato wajen dala 18 ta ƙaru a kai ɗoriya a kan na da. Shin rayuwar mu ƙaruwa ta sake yi wajen jin daɗi da walwala ko ƙaruwar wahala muka shiga? Ƙaruwar wahala muka shiga ne zuwa yau. Ba inda aka samu jin daɗin. Saboda menene? Asalan kuɗi ba su suke kwantar da rai ba, mu ko mun ɗauka su suke kwantar da rai. Akwai al'amuran da suke kwantar da hankali da walwala a cikin rayuwa wanda bayanin su zai zo, in mun bi su za mu samu kwanciyar hankali. Amma in ba su ba, duk abin da za mu yi naka maka ma hankalin mu ba zai kwanta ba. Illa iyaka mutum zai ɓata kansa lokaci ne. Kuma ya kai ɗan uwa da kake tsammanin samun ƴa mace matashiya ƴar autan mata ya kasance kana fasikanci da ita shi ne abin da zai kwantar ma da hankali, ko ya kai da kake tsammanin ka samu kuɗi ta hanyar ƙwace da sata da sane da dukkan wata hanya ta ha'inci shi zai kwantar ma da hankali. Tambayi dukkan wani mai sarauta da yake ganin ita za ta kwantar masa da hankali, da dukkan wani mai wani abu, duk abin da ka ji daɗin sa fa a jiya, sawa'un mace ce, a'a wani abinci ne mai ɗanɗano a baka ko abin sha mai ɗanɗano, a yanzu da muke yau Talata, abin da ka ji daɗin sa jiya Litinin yanzu baka jin ɗanɗanon sa a bakinka, ya riga ya wuce. Ai ba ma maganar wai jiya Litinin ba, ai an yi nisa da yawa. Abin da ka ci abinci ɗazu ɗazun nan, abincin rana na lagwada, ka ji daɗi ka more ka shakata, a yanzu ba ka jin ɗanɗanon a bakinka. Abin da kawai ya rage shine hisabin da ke jiran ka ranar tashin kiyama, in abin halal ne ko in haramun ne. Domin in kai ka manta, mala'iku ba sa mantawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da ka sani ya riga ya wuce kenan. Litinin ɗin da ta wuce jiya shi kenan ta wuce, ba za ta sake zuwa ba har tashin kiyama. In ka ga Litinin ta zo, to ta mako mai zuwa ce ko ta makon da ke bin bayansa, amma ita Litinin ɗin jiya da muka yi ta riga ta wuce. Abin da muka yi a ciki an riga an lissafe, yana gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kowanne ɗaya daga cikin mu za a ce da shi karanta abin ka ranar tashin kiyama, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka wata dabara ta rage wa ɗan adam, wani irin tunani ya rage wa ɗan adam ta yadda za a gane kaifin hankalinsa da basirarsa, yaya zai ya gyara ayyukan samuna na ajiya, ya kasance yau an samu ci gaba sun ɗanyi kyau, gobe a ƙara samun ci gaba su ɗara na yau, jibi kuma su ɗara na gobe. Shi ne abin da zai tabbatarwa da ɗan adam sa'adarsa. Babban abin da ke kwantar da rayuwar ɗan adam shine bin abin da Allah yake so cikin alƙur'aninsa, bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisai mai ingantattu. Ubangiji ta'ala ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab.
Lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka, wato zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah ta'ala, zikirullahi, ambatan Allah ta'ala. Ala, ku saurara ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa, suke samun walwala da kwanciyar hankali. Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnul ma'ab. Zikrullahi din kuma shine alqur'ani. Alqur'ani ba kuma karanta shi kawai da rera shi kadai ba, karanta shi tare da fahimtar abin da ya kunsa na ma'ana, tare da sata a cikin aiki. Dan ka gane zikiru ana nufin alqur'ani, Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. An gane ko? Da haka zikirullahi shine alqur'ani, kuma da shi ne Ubangiji ta'ala ya magana cikin cewa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Wa man a'rada an zikri, dukkan wanda ya kawar da kai gabarin zikirina, gabarin ayoyina, gabarin alqur'ani na, yaji ya kiji, ya fahimta ya ki aiki, a'rada an zikri, ba ruwan shi da alqur'ani, ba ya da kowace irin alaka ta kusa ko ta nesa da alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle a nan gidan duniya yana da rayuwa mai kunci. Kar ka ɗauka rayuwa mai kunci sai an gan shi baya da abin hawa, yana tafiya kafa ba takalmi da faso, ko babu tufafi, ko ba gida mai kyau, da katon gida ɗin, da motar shiga, da mata ɗin a ciki, da kuma kowane irin dangin kayan abinci da kayan sha a ciki. Amma tare da haka Allah ya alƙawari fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da rayuwa mai kunci, tashin hankalinsa ya fi naka. Wallahi tashin hankalin da wani basarake yake ciki, ko wani gwamnan yake ciki, ko wani chairman na local government yake ciki, ko wani attajiri yake ciki, ya ninninka tashin hankalinka kai talaka da idan ka ga mai gidan haya kake goya dan baka da abin da zaka biya. Tashin hankalin da yake ciki ya fi naka. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Shi wannan kunci tsatsar zuciya ke haifar da shi. Ita kuma tsatsar zuciya, abin da ke sa zuciya ta yi tsatsa, da Allah ta kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, ayyuka ne na sako da suke yin yawa a cikin maganganu da ayyuka munana, sai su sa zuciya ta yi tsatsa. Idan ta yi tsatsa kuma sai ta yi kunci. Idan ta yi kunci ko mai ita ya kasa samun kwanciyar hankali, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya kasa samun kwanciyar hankali. Ya so nawa ne a Turai za ka ga mutanen da sun samu ci gaba na rayuwa, sun sauƙaƙe rayuwa, sun yi na'urori, sun yi komai, amma sai ka an ce mutum ya rataye kansa, ya rasa me yake masa daɗi. Sai ka an ce wani ya nemi alfarma gwamnati ta kai shi gandun daji a sa shi keji ɗaya da gwaggon biri, wai ya ga ya biri ke rayuwa. Ya kasa samun me ke kwantar masa da hankali. In abin hawa ne, an hau, an hau, an hau abin hawa, an hau kumbo, an je duniyar wata, an sauko, ba a samu kwanciyar hankali ba. Kayan cin abinci ne, an ci na halal, an ci na haram, an ci alade, an ci mushe, an ci komai, hankali ya ki kwanciya. Ya mace an nema, an yi fasikancin, an yi a tsaye, an yi a kwance, an yi a tsuguna, an yi dukkan tsayar da za a yi. Ɗa namijin an kafa ƙungiya ma ta ƴan luwaɗi a duniya, an rasa yadda za a yi, an sha maye, an yi komai, hankali kuma ya ki kwanciya. Kuma so ake dole sai an samu kwanciyar rai. Ita kuma kwanciyar ran tana cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka bi Allah kafin hankalin ka kwanta. Wallahi duk mukamin da zaka samu a duniya baka ba Allah ba, hankalin ka bai kwanta ba. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, mutum yana cikin rayuwa mai kunci, wa nahshuruhu yawm al-qiyamati ama, mutashi shi ranar tashin kiyama yana makahu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Shi da kansa ya ce ya Ubangiji, yaya aka tashe ni makaho bayan ko da ina gani? Qala, Allah ce da shi, kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka sai ka ƙyale su, baka karanta su ba, baka yi aiki da abin da ke cikin sa ba. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a ƙyale ka cikin azaba. Wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wanda ya ƙetare iyakar Allah, wa lam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, Azabar gidan lahira ita ce mafi tsanani, ita ce mafi wanzuwa akan dan adam, dan in ta zo ta zo kenan, dan adam ba zai fita ba daga ciki. Wa ma hum bi kharijin min an-nar, ga dukkan wanda ya mutu akan kafirci. Da haka yayan uwa, as-sa'adatu kullu sa'ada, kwanciyar hankali na dindindin yana cikin bin Allah, yana cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matasa, kwanciyar hankali tana cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda shaidan ke yaudara a duniya irin matashi, wajen yake yanzu lokacin sa ne, akwai saura nan gaba, kuma ba da tabbacin wannan nan gaba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce, abin da kake ciki yanzu shine lokacin ka. Gobe da jibi da gata dukkan sa gaibu ne, baka da tabbas a kansa. Wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, ba wata rai da ta san a wata ƙasa za ta faɗi ta mutu, kuma a wani lokaci mutum zai mutu. Amma sai ɗan ya rinka ruɗan matashi, ya rinka ruɗan matashiya, ya rinka ganin cewa kamar shi kenan an zo kenan dindindin. Kana nan a haka a haka, shaidan kullum aikin sai ƙawata maka rayuwa, kuma ya nuna maka lokacin na da tsawo, more ya zo, more yanzu, in ya so gobe ka tuba, jibi da gata ka tuba, yanzu lokacin ka ne, bari in ka kwana biyu ka yi furfura ka tuba. Dukkan mu nan gurin da waɗanda muka tashi tare a nan unguwar Fagge, kowa ya san cewa a nan ɗin nan duk nan kewayen nan babu gidan da bai shiga ba da, amma yanzu babu gidan da ne sai shiga. Duk nan gurin tun daga nan idan ka ɗauko bakin fulaga daga nan gurin ka gangara har ka je ina ne, babu gidan da bai shiga ba nan gurin, babu. Duk nan gurin dogon layi ɗin nan ba gidan da bai shiga ba, amma yanzu babu gidan da na isa ya shiga sai da izini ko. Amma da babu izini sai dai kawai ya shiga tsakiya. Ka san yaro sai ya shiga ma ko hada da ya ce salamu alaikum, in ma kana sa kaya sai ya gama ganin sa zai ce salamu alaikum, ina ba wannan sallama. To kaga kenan ashe lokaci na tafiya kenan a cikin rayuwa, lokaci na tafiya. Saboda haka kar ɗan adam ya tsaya ya ruɗi kansa, sai ɗan ya riga ya ruɗe ka. Ko musamman matasa daga cikin mata, ba wanda aka fi yaudara a duniya irin ya mace. Dan saboda ita mace ta tashi cikin ado kamar da Allah faɗa, aw man yansha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. An ɗabi'antar da ita kan san kwalliya da ado. To kuma san kwalliya da ado ɗin nan da san burgewa shine abin da ake yaudarar ya mace da ita. Ba abin da mace take so a duniya irin ka faɗa mata kalma guda biyu, wallahi ina son ki. Ko ƙarya kake wai sai ta ɗauka gaske ne. Wallahi kina burge ni, kai wallahi kin yi kyau. Da waɗannan kalmomin masu daɗi kowane saurayi ɓata gari ke farautar dukkan wata budurwa wadda take mai ƙananan shekaru. Waya ana santa, waya ai ta burge, waya ai ta iya ɗan kwali, waya ai ta iya tafiya. Da haka za a yaudare ta kuma a kai ta kuma sai a baro ta. Kuma ita rayuwar ta takaitacciya ce. Dan rayuwarki ta tun daga shekara 1 har zuwa shekara 13 rayuwa ce ta kwaila. Ke ma ana jin daɗi a duniya sai dai ki ji labarin ma ana jin daɗi, amma me yin jin daɗin baki sani ba. Sai dai ki faɗa don ta kalidi. Dan kawai ni ma an kwaikwayi mutane na ji sun ce duniya da daɗi, amma ya aka yi ma kika sa akwai daɗi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya da yabo da kirari su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan a nan ƙofar gadon kaya a kanan mu ta Dabo, a wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 14 ga watan Almuharram, watan farko a kalandar musulunci, a wannan shekara ta 1427 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan biyun shekara ta 2006 miladiyya. Don tattaunawa a kan wannan matashiya mai matuƙar muhimmanci, kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a daidai wannan lokaci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so ya jarrabi mu al'ummar musulmi da waɗansu kalmomi na ɓatanci da aka yaɗa su ta kafofin yaɗa labarai a waɗansu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai, musamman mafararsu daga ƙasar Denmark da Norway, har abin ya je Faransa, ya je Spain, kuma har waɗansu ƙasashe suke kurarin ci gaba da yaɗa wannan abu na munanawa ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata yan uwa mu sani cewa tauhidi shine jigon jigogi, kuma shine shishiken shika-shikai. Shi kuma tauhidi yana kaiwa ya komo akan al'amurra guda uku, waɗanda su ne mafiya girma cikin abin da tauhidi ke tattaunawa a kansu. Al'amari na farko, abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, samuwarsa, rububiyarsa, ilahantakarsa, sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Abu na biyu, abin da ya shafi annabta, kasancewar annabawa su Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa don su zamanto wasita, sila, tsani tsakanin shi Allah zuwa ga bayinsa. Da haka magana akan annabta magana ce wadda take da alaƙa da tauhidi. Sannan sai magana akan ranar tashin kiyama, tun daga alamominta da kuma shimfiɗarta, shine alhayatul barzakhiyya, da kuma abin da zai faru a ranar, da kuma sakamakon ƙarshe da ke jiran kowane ɗaya daga cikin talikai, ko dai ya kasance ila jannatin aliya Qutufuha daniya yuqalu li ahliha kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ubangiji ta ala samu cikin su ko kuma ila narin hamiya. Allah tsare. Da haka magana akan annabta magana ce mai muhimmanci wadda take da alaƙa da tauhidi, wadda ba ta buƙatan sassauci ko ba ta buƙatan tattaunawa wai dan musulmai su gabatar da wani ɓangare na sassauci ko a sassauta ra'ayi, tunda duniya tana buƙatar a zauna lafiya, a tsarkake ta daga ruɗani da tashin tashina da kuma abin da ake jin tsoron faruwarsa na abin da ake kira sira'ul hadara, wato clash na civilization. Babu wani sassauci akan magana akan akida. Kuma ya kamata mu sani ya ‘yan uwa musulmi, annabtaka da manzanci zaɓi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yawan ibada ne ke mai da annabi ya zama annabi ba, ba ƙwazo da himma ba ne ke mai da annabi ya zama annabi. Duk da cewa ƙwazo da himma siffa ce daga cikin siffofi na annabawa, to amma an ba su annabta ba don ƙwazon ba, ba don himmar ba. In ba haka ba da sai a ce duk wanda ya ƙwazo a yau ko a gobe ko a jibi ya yi himma, to ya tsammaci a turo shi zanto annabi ko zuwa Kano ko Abuja. To amma abin ba a himma ba ne ba, zaɓi ne daga Allah. Ubangiji ta'ala ce Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah shi ke zaɓa ya darje, ya zaɓi manzanni cikin annabawa, ya zaɓe su cikin mala'iku. Manzanni cikin mala'iku waɗanda su suke isar da saƙo zuwa ga annabawa. Manzanni cikin annabawa mutane waɗanda su suke isar da saƙo zuwa ga al'ummomi a zamunna daban-daban da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya turo su don su zanto masu bishara, su zanto masu gargaɗi, don yankewa ɗan adam hanzari, rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. To kuma annabawa sun fi kowane mutum kirki a tarihin ɗan adam. Duk inda ka ga annabi a zamanin da ya wuce a baya ko a wannan zamani na lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, to annabi ya fi kowane mutum kirki cikin mutanensa, ya kuma fi su hankali, ya fi su sanin ya kamata, ya fi su basira. Dukkan marubuta na Turai masu adalci wanda suke ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da shaidu na tarihi suka tabbatar, suna tabbatarwa annabawa ƙimarsu da darajarsu ko da ba su yi imani da su ba a matsayin annabawa ne. Sa iya sa su a layi na jarumai ko waɗansu fitattun mutane wanda suka kawo juyi a cikin duniya, wanda aka ji motsinsu ko ɗuriyarsu, kuma sun yarda mutanen kirki ne, duk da cewa Allah bai sa sun yi imani da su ɗin ba. To wannan kaso na kirki da halayya ta gari da ɗabi'a ta gari da mutunci, rabon da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi ta wannan fuska, rabo ne da ya tsara rabon kowane annabi da Allah ya taɓa turowa a ban ƙasa. Kasansa ya ɗara na sauran tsoka. Ubangiji ta'ala Ya ba shi ɓangarori da ya fice da su a tsakankanin ba ma gama garin mutane ba, a tsakankanin wato ainihin annabawa ɗin ya zama shugaba. Yana da abubuwa masu yawa da ya fice da su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko dai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsarkake nasabar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yadda shi ɗan Abdullahi ne, ɗan Abdulmuttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanaf, har ya zuwa Annabi Ismail, salsalarsa cike take da tsarki, bai keto wani ruɗu a cikin salsalarsa ba, bai kuma keto ta ubanni waɗanda suka yi abin kunya a zamaninsu ba, irin abin kunya da zai sa mutum ya gudu ya bar gari don kar a nuna shi da shi. Manzon Allah bai ratso haka ba, duk da rintsin jahiliya da kakanninsu suka keto daidai lokacin da babu annabta, amma Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake shi ta wannan fuska, wanda babu wani shugaba a yanzu daga cikin shugabannin ƙasashe da za ka ƙirga ubanninsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka samu dukkaninsu cike suke da tsarki da salaha. Sai ka samu akwai ruɗu a cikin nasabarsa, musamman kuma cikin shugabannin da yau su suke mallakar duniya ko su suke faɗa a yi ko a bari. Yanzu idan ka ce za ka ƙidaya nasabar Bush ko ta Ariel Sharon ko ta Jacques Chirac, ina jin za ka samu ruɗu mai yawa ta cewa a wani wurin ya biyo tsatso na mazinata ko na 'yan marisa ko na 'yan luwaɗi ko na ɓarayi 'yan yankan aljihu ko na 'yan ta'adda. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya tsarkake nasabarsa, bai keto cikin irin wannan ruɗun ba. Shi da kansa ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, malamai ke karantar da mushi, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, yake cewa Ubangiji ta'ala ya zaɓi Kinana daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya zaɓi Quraysh daga cikin zuriyar gidan Kinana. Sannan Ubangiji ta'ala ya zaɓi Banu Hashim daga cikin zuriyar Quraysh. Sannan kuma ni Ubangiji ya zaɓo ni daga cikin Banu Hashim. Wato kaga kenan manzo sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne gaba ɗaya. To wannan wani abu ne da idan mutum ma bai yi imani da shi ba ya kalli irin wannan nasaba, to alal aƙalli in yana da adalci, adalcin su zai hana ya batanci a gare shi, ba zai zage shi ba ko ya muna magana a gare shi. Abu na biyu, kulawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, irin kulawar da ta ɗara wadda ya bai wa sauran halittu. Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi tun a shekarun yarinta da ƙuruciya, wanda duk wanda ya ga ƙuruciyarka zai iya harbato wani abu da kai na rashin kirki, ko ya ganka kana yaro kai marowaci ne, ko kana yaro kai sarkin tsokana faɗa ne, ko kuma kana yaro kai mai cin zali ne. Duk wanda aka duba yarintarsa a nan cikin mukila a samu ɗaya daga cikin ababen da a iya aibata masa da shi, in ana aibata mutum da ƙuruciyarsa. To sai Allah ya tsarkake yarintar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ƙuruciyarsa.
Kamar yadda ya tsarkake lokacin samartakarsa, duk wanda ya keto shekaru na ƙuruciya, musamman irin na tashen balaga da gafin balaga, to ƙila in an karanta tarihin mutum a wannan lokacin a iya samun abin da za a aibata shi da shi. Amma in ka kalli tarihin annabi lokacin da yake tsakanin shekaru 14, 15, 16, 17, cikin goshin balaga da ƙuruciya, gigi na samartaka ko na ƙuruciya bai tasiri a kansa ba irin yadda ya yi a kaina ko a kanka ko a kanku ko a kan waɗansu daga cikinmu. Wannan Allah ne ya ba shi kulawa ta musamman, ya kewaye shi da kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah da kansa yake cewa mala'ika Jibril ya zo masa lokacin yana tare da yara yana wasa, shi manzo Allah ɗin. Sai ya kama shi ya kwantar da shi, sai ya tsaga ƙirjin shi. Bayan ya tsaga ƙirjinsa, sai ya fitar da wata tsoka ko gudan jini. Bayan ya fitar da wannan gudan jini, sai ya nuna masa shi, ya ce: "Haza hazzu shaytan mink, wannan shine kasan shaitan a jikinka, gashi an riga an cire shi." Sai manzo Allah ya wanke wannan tsoka, ai sai mala'ika Jibril ka ya wanke wannan tsoka a cikin wani kasko na zinare, ya wanke ta da ruwa mafi tsarki a sararin duniya, shine ruwan Zamzam. Sannan ya mayar da wannan tsoka inda take, ya kuma haɗe ƙirjin kamar ba a taɓa keta shi ba. Ya ce ta suka tafi. Wannan kariya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na cikin Sahihi Muslim. Kila mutumin da yake wannan zamanin shi zai fi kowa saurin gaskata wannan, in ya zanto likita a asibitin Murtala, duk da ƙarancin kayan aiki da ake da shi, ba a kwatanta shi da na sauran ƙasashen da ke suka ci gaba, zai iya feɗe mutum ya cire wani abu ya mayar, ko mutum ya tashi ya ci gaba da yawo. To ai kaga wannan ba abu ne da zai gagari mala'ika Jibril ba, musamman kuma tun da ya zo ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya mayar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tashi akan ɗabi'u na gari da halaye na gari, ga karamci, ga kyauta, ga haƙuri. Abin buga misali ne shi wajen ba da taimako, ballantana riƙon amana, ballantana gaskiyar zance. Da haka wani mai yabansa yake cewa: "Fama hamalat min naqatin fawqa rahliha abarra wa awfa zimmatan min Muhammad." Tun da abin hawa yake cikin duk abin hawan da aka taɓa yi a duniya, ba wani abin hawan da ya taɓa ɗaukan wani mutum mafi cika alƙawali, mafi mutunci, mafi daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, Ubangiji ta'ala a haƙahu bil isma, ya kewaye shi da isma, ya mayar da shi ma'asumi. Isma ɗin nan tana da wuju da ɓangarorinta. Ma'asumi ne shi, kararre, tsararre, ta yadda abokanan adawa ba su ci nasara a kansa ba. Su kassara shi, wato su hana shi isar da da'awarsa. Duk irin yadda suka kulla makirci, Allah ya mayar da makircin zuwa gare su. Wa yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ma'asumi ne shi, Da za ka gani ka kushe shi, baya da makusa a tattare da shi, baya da abin zargi, baya da wani hali da zai kore mutane su bar shi saboda wannan mummunan halin. Allah ya shi da taushin hali da kyakkyawar ɗabi'a. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Saboda rahamar Allah gare ka sai ka zanto mai taushin hali, taushin magana, taushin mu'amala. Shi yasa Aisha ta ce bai taɓa dukan kowa ba, ko mace ko yaron gida, sai fa in a fagen fama ne wajen yaƙi. Amma haka kawai ana zaman lafiya a gida ya daki yaro ko ya daki mace bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa shi ya zanto mai isma ta wannan ɓangare, mai isma ta yadda aka tsare shi daga zakewa manya-manyan laifuka, aka tsare shi daga abubuwa waɗanda suke duk wanda yi su za a yi Allah wadai da shi, ayyuka na wasu, ayyuka na tir, ayyuka na masha'a, Allah ya tsare shi. Baya da son zuciya, baya aiki na wuta. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na huɗu, Ubangiji ta'ala ya ba shi cikakkiyar halitta, baya da makusa a halittarsa, yatsunsa daidai wa daidai suke, ba su ragu ba sun zama ‘yan yatsu huɗu a hannu, ba su ƙaru ba, baya da cindo, don cindo ba ado ba ne, ba kwalliya ba ne. Idan ka gan shi da gajeru za ka ce masa dogo, in ka gan shi da dogaye zankalar ɗin nan kuma za ka ce masa gajere. Sai ya zama tsaka-tsakiya sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan ya fi ban ƙaye sama da ba a ce maka malam dogo babu gwaninta a ciki, sama da a ce maka dogo zankalar kuma nan ma babu gwaninta a ciki, babu kyau a ciki, babu burgewa. Ubangiji ta'ala ba shi kamala. Ga wushirya a bakinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in yana magana baya haɗiye wani harafi ko kalma, kalmomi suna fita daidai wa daida. Tare da haka a wani sa'ilin ya maimaita kalma sau biyu don ya isar da mutum komin dolancinsa, ko da mutum bami ko da ƙiƙi ne, to manzon Allah na iya fahimtar da shi magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana magana wara-wara cikin azanci da dabarar magana. Shi ne mafi fasahar masu fasaha, shi ne mafi kyawun halitta da ido ya taɓa gani a ban ƙasa. Ido bai taɓa ganin kyakkyawa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana son mutum dan kyansa ko ba dan ɗabi'arsa ba, to duk duniya ba wanda ya kamata ka so irin manzon Allah dan ya fi kowa kyau. Tsira da aminci tabbata gare shi. To wannan wani abu ne da Allah ya haɗa wa manzon Allah shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga kamala, ga haiba da kwarjini, abokanansa da sahabbansa waɗanda suke tare da shi yau da gobe Saboda kwarjininsa sai su kasa tambayar shi wani abu, ba dan shi mai kaushin hali ba ne, sai dan kwarjini da Allah ya zuba masa ya bambanta shi da sauran mutane. Kai waɗanda suke ganin surukansa wanda sa iya ganin suna da minna a kan shi, ta cewa a kan shi, don sun aura masa ‘ya'yansu irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, tare da haka manzon Allah na musu kwarjini. Da yawa daga cikin sahabbai suka ce farin ciki muke yi ƙauyawa su shigo Madina wanda ba sa ganin annabi kullum, saboda su in sun zo duk abin da suka so da shi na tambaya kai tsaye za su faɗa gaban annabi, ba sa jin kunya. Suka ce mu kuma sai mu kwashi ilimi a raha, irin tambayar da mu in za mu yi manzon Allah ɗin kwarjini yake mana ba ma iya yi. Wannan halitta wani abu ne da manzon Allah ya fice da shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi fice ta kyan hali da kyan ɗabi'a. Ya fi kowa kyauta. Iska da ke ingizo giragizai da ke ɗauke da ruwan sama, wannan iskar manzon Allah ya fi ta kyauta. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Ya fi kowa jarumta. A wurin da jarumai suka riƙa guduwa a yaƙin Hunaini a lokacin manzon Allah na tsaye, yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Idan ya santo kuna son waɗansu jarumai da suka yi bajinta a waɗansu fagage da ba na yaƙi ba, a waɗansu fagage na wasanni, ya sa kuka so su don sun yi fice, don me ba za ku so ba wanda ya fice a fagen yaƙi, ya yi fice a fagen shugabanci, ya yi fice a fagen kyauta, ya yi fice a fagen kyawun ɗabi'u, ya yi fice a wajen kyawun halitta? Dukkan abin da ɗan adam zai haɗa na jama'a su so shi, Allah ya tara manzon Allah wannan ya ƙara akan na sauran. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kam kana kan ɗabi'u waɗanda suke na gargaru, kana kan halaye kyawawa. Sannan manzon sallallahu alaihi wa sallama ne Allah ya zaɓe shi don ya zama cikamakin annabawa. Daga shi ba wani annabi da zai zo da sabon saƙo ko sabon manzanci. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Sannan Ubangiji ta'ala ya tattara masa abin da ya rarraba wa sauran annabawa, shi aka tattara masa shi kaɗai. Malamai sukan yi istinbatin wannan ne a cikin ayoyin da ke cikin suratul an'am waɗanda Allah ya lissafo wani adadi na annabawa har 18 ko goma sha wani abu. A ƙarshe sai Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam ulaika allazina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su ya zaɓe su, kai kuma yi koyi da shiryarsu. Abin nufi ya yi koyi da shiryar Annabi Ibrahim, ya yi da ta Annabi Musa da ta Annabi Isa da ta Annabi Dawud da ta Annabi Sulaiman da ta dukkan annabawa. Kaga ababen da aka rarraba musu shi an haɗa musu shi kaɗai, sallallahu alaihi wasallam. Kaga rabansa kuwa ya fi na kowa yawa. Ko Ko ɗan kama da ake ba da labarinsa a ƙasar Hausa, saboda son kai irin nashi, in ya tashi rabo a gidansa sai ya raba da kowa, sai ya manta da kansa, sai ce af, na manta da kai. To sai a ce to a yi masa karo karo. To idan aka masa karo karo, ƙarshe nawa zai fi yawa? Nashi zai fi sauran yawa. To manzo sallallahu alaihi ba wai karo karo aka yi masa ba, ta aka yi fa bi hudahu muqtadi, yi koyi da shari'ar su. Duk abin da yake sunansa shari'a cikin abin da Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko Dawud ko Suleiman suka zo da shi, manzo Allah ya yi koyi. Kaga ya haɗa duka, tsira da aminci su tabbata gare shi. Yayan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi ala fatratin min ar-rusul, daidai lokacin da ake kamfar annabta da manzanci. Annabi Isa ya shuɗe da kusan shekaru 500 da ‘yan kai. Kaga duniya da aka ce ta yi kamfa ta annabta ko wahayi daga sama tsawon shekaru 500, kai ka san za ta samu kanta cikin ruɗu. Duniya tana cike da tashin hankali. A wannan lokacin ko dai ka bi daular Rumawa wadda suke bin addinin Kiristanci garwaye da maguzanci. Da Ibn Khaldun yake cewa daular Rumawa ba Kiristiyaniti suka shiga ba, a'a, Kiristiyaniti ne ya rikide ya zama baruman addini. Shi yasa kuke ganin Januwari da February da sauran watanni ɗin nan sunaye ne na tsofaffin gumaka a daular Rumawa, amma aka sa shi cikin Kiristanci. Annabi Isa bai san da waɗannan watannin ba. Wato dan asalinsu maguzanci ne na Rumanci. Da haka idan ka kalli Kiristanci za ka samu rabi ko sama da rabi ko na a makamancin haka nashi asali maguzancin Rumawa ne aka cusa shi cikin Kiristanci. Ashe Rumawa ba su shiga Nasaranci ba, don da sun shiga Nasaranci za su bi koyarwar Annabi Isa ko ta almajiransa. A'a, Nasarancin ne waɗansu suka kawo su suka maishe shi Barume. Kaga sai tasirantu da mai al'adu da maguzanci na mai na Rumawa. To a wannan lokacin kuma suna daga cikin masu faɗa a ji a duniya. In ka bi su kaga ba a kan shirya kake ba. In ka bi daular mutanen Farisa wanda bautar wuta ake yi, in ka zo ka biyo Larabawa kuwa, to su kuma wannan gumaka ne, kowane gari da gunkinsa. In ka zo gari kuma kowane gida da gunkinsa, wani lokacin a gida ma kowane mutum da gunkinsa. To a nan cikin wannan ruɗani duniya tana da buƙata, tana cikin ƙishirwa na shugaban da zai fishe ta daga ruɗin ƙwaƙwalwa da suke fama da shi. A irin wannan lokaci ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kaddara masa fitowa ta gidan asali, gidan da duk balaraman da ke duniya ya san su. Domin duk wani balarabe a wannan lokaci a duniya a duk inda yake na girmama balaraban Makka. Shi ko balaraban Makka kowane ne,